To Allah ya kawo mu shekara ta dawo, in ji Malam Bahaushe. Lokacin zaɓe dai ya ƙarato a Najeriya, kuma kowa sai shirye-shirye yake domin neman hanya ko kuma neman mafita. Najeriya dai kamar yadda kowa ya sani tana da manyan addinai guda biyu, wato addinin Kiristanci da addinin Musulunci. Sai dai ƙididdiga ta tabbatar da cewa musulman ƙasar sun fi Kiristocin ƙasar yawa. Shi yasa duk lokacin da zaɓe ya zo sai an samu wata 'yar hatsaniya ko kuma rashin fahimta tsakanin kudancin ƙasar da arewacin ƙasar ta Najeriya. A taƙaice dai idan aka ce arewacin Najeriya ana nufin ɓangaren musulmai, idan kuma aka ce kudancin Najeriya ana nufin ɓangaren Kiristoci. Duk ɗan takarar shugaban ƙasar da ya fi samun yawan ƙuri'u a arewacin Najeriya ana kyautata masa zaton shi ne zai zama shugaban ƙasa. Mafi akasari idan ɗan takarar shugaban ƙasa ya fito daga kudu, za ka ga 'yan kudun ne suka fi son sa, idan kuma ya fito daga arewa, sai ka ga 'yan arewan ne suka fi son sa. Kuma wannan yana faruwa ne saboda saɓanin addini da kuma al'ada, shi yasa da wahala ka ga Bahaushe ya zaɓi Inyamuri a matsayin shugaban ƙasa, ko kuma Inyamuri ya zaɓi Bahaushe a matsayin shugaban ƙasa. A lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma zai yi takarar shugaban ƙasa, ya samu matsala sosai daga kudancin Najeriya saboda shi ɗan arewa ne. Shi yasa Buhari ya zama shugaban ƙasa ne da mafi rinjayen ƙuri'un 'yan arewa ba na 'yan kudu ba. To yanzu dai wani malamin coci wato fasto ya fito da wata zazzafar magana inda ya fito ya tsayin daka a bakin ƙofar shiga coci kuma ya ce ba mai shiga wannan cocin sai mai katin zaɓe. Fasto ɗin da ya kafa wannan doka ne domin ya ja hankalin 'yan uwansa Kiristoci akan cewa lalle lalle su fito kwansu da kwarkwatarsu su yi rijistar katin zaɓe domin su zaɓi Kirista ɗan uwansu. Fasto ɗin ya kuma ja hankalin Kiristocin cewa idan ba za su yi katin zaɓe ba domin su zaɓi ɗan uwansu, to duk yawansu ba shi da amfani, wato dai sun zamo taron tsintsiya ba shara. Inda ya ce wallahi da gaske yake akan wannan magana, babu mai shiga wannan coci sai mai katin zaɓe, don haka idan ka san kana da katin zaɓe to ka matso gaba ka zo ka shiga cocin, idan kuma ka san baka da katin zaɓe to gwara ma tun wuri ka juya ka tafi, domin ko wallahi ba za ka shiga ba. To ga dai ɗan gajeren bidiyon wanda fasto ɗin ya yi tsayin daka a tsakiyar ƙofar shiga cocin yake kuma isar da wannan saƙo.
So what we'll do is, from today, if you are coming for mass, carry your PVC. If you don't have your PVC, don't bother coming. Because there is no point having Christians fill the church. But during election, we have only a handful of them go out to vote. So it means our number, our population means nothing. So we want Christians to take their responsibility and their role seriously. So today I am serious about